أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a ranar yau, 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A shekarar ta gabata, ma'ana shekara ta 1440, a wannan majalisinmu na tafsiri mun kai ƙarshen Suratun Nas, muka dasa aya a wannan shekarar. A wannan shekara ta bana, insha Allahu, za mu sake tasowa daga farkon Alƙur'ani, bi ma'ana daga farkon Suratun Nas. Kafin mu shiga cikin mu'zam na tafsirin Alƙur'ani, akwai buƙatar mu san menene Alƙur'ani. Sanin Alƙur'ani zai ba mu damar sanin darajan abin da muke karantawa, ya ba mu daman kuma girmama wannan abin da muke karantawa. Akasin wanda bai san darajan abin da yake karantawa ba, to ba zai iya girmama wannan abun ba. Dalilin haka ne ya kamata mu san menene Alƙur'ani. A karon farko, ya kamata mu san cewa shi Alƙur'ani magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya wahayi wannan maganar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga wasiɗar mala'ika Jibrilu. Magana ta Allah Maɗaukakin Sarki kuma, bambancin da ke tsakaninta da maganar wanda ba Allah ba, kamar bambancin da ke tsakanin Allah Maɗaukakin Sarki da halittunsa. Don haka wajibi mu girmama Alƙur'ani, mu san cewa Alƙur'ani littafi ne wanda yake da ƙima, daraja da martaba. Ba kowace al'umma suka samu Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su kwatankwacin Alƙur'ani ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da saukar musu da wannan Alƙur'anin fiye littafi a cikin littattafan da Allah ya saukar. Don haka shi Alƙur'ani mai girma, Allah ya saukar da shi don hikimar ya sanar da mu ‘yan Adam abin da ya kamata mu rayu a kai da kuma iri abin da ya kamata mu aikata ta yadda za mu rayu kyakkyawar rayuwa a nan duniya, sa'an nan kuma mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki mu sake samun wata kyakkyawar rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu kyakkyawar rayuwa a lahira. Amma ga duk wanda bai san menene Alƙur'ani ba, ko bai yi riƙo da Alƙur'ani ba, to ba zai taɓa ta samun kyakkyawar rayuwa ko kuma natsuwa a rayuwarsa ta duniya ba. Hakanan kuma ya gadarwa kansa wahala a bayan mutuwarsa. Duba da cewa ɗan Adam yana buƙatar ya samu wata ƙa'ida da waɗansu dokoki waɗanda zai rayu a kai, da shari'o'i da yadda zai gudanar da ibada, Allah Maɗaukakin Sarki ya ga ya dace da ya saukar mana da Alƙur'ani mai girma. Sa'an nan kuma mu san cewa shi Alƙur'ani mai girma, abin da ake kiran Alƙur'ani, wato dukkan jumlar surorin da suke daga Suratul Fatiha zuwa Suratul Nas, surori ne 114. To waɗannan surori su ne jumlarsu ake kiransu Alƙur'ani. A ƙarƙashin waɗannan surori, wato malamai sun yi ittifaƙi ayoyin da ke cikin waɗannan surori ayoyi 6,000 da ɗoriya. Waɗansu sun ƙirga ayoyin har zuwa 6,236. Akwai waɗanda suka ƙirgansu ƙasa da haka. To duk abin da ke tsakankanin Suratul Fatiha zuwa Suratul Nasi, sawa'un aya ce ko sura ko kalima, Tabbas magana ce daga Allah Maɗaukakin Sarki, babu ƙage, babu ƙarya, babu wani abu a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya nisantar da shaiɗanu da aljani daga sanya wani abu na ruɗu a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki ce: "Wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un, innahum anis sam'i lama'zulun." Su Allah Maɗaukakin Sarki ya nisantar da su daga jin wahayin da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Allah zuwa mala'ika Jibril har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan shi Alƙur'ani mai girma littafi ne wanda aljani da kansu da suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alƙur'ani suka ce: "Inna sami'na qur'anan ajaba." Lallai mun ji ana karanta wani abun da yake abun ban mamaki. Ba su taɓa jin abin da ake karantawa kwatankwacin Alƙur'ani ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon kulawa da Alƙur'ani yadda ya kamata. Gwargwadon yadda ɗan adam ya mai da hankali wurin kula Alƙur'ani mai girma, gwargwadon yadda yake ƙara kusantar Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya Alƙur'ani ya zamanto alaƙa tsakaninmu da shi. Bi ma'ana, Allah Maɗaukakin Sarki yana riƙe da ɗayan ɓangare na Alƙur'ani, sa'an nan mu ‘yan adam muna riƙe da ɗayan ɓangare na Alƙur'ani. A duk lokacin da kake buƙata zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, to wannan igiyar kawai za ka bi ta tiryan tiryan ta kai ka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya sada mu da rahamarsa. Sa'an nan Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi daraja ta musamman, yana da falala ta musamman, wanda in ba littafin Alƙur'ani ba, babu wani littafin da yake da wannan falalar. Ummu Darda'i radiyallahu anha take tambayar Nana Aisha, menene bambancin da ke tsakanin makarancin Alƙur'ani da wanda ba makarancin Alƙur'ani ba idan suka shiga aljanna? Wai abun nufi, akwai wata tazara a tsakankaninsu? Wannan makarancin Alƙur'ani ne, wannan ko ba makarancin Alƙur'ani ba, amma sun shiga aljanna gaba ɗayansu. Menene fifikon da ke tsakaninsu? Nana Aisha take cewa, ya ke Ummu Darda, ki san cewa adadin darajoji a cikin Alƙur'ani daidai yake da adadin ayoyin Alƙur'ani. Mun riga da mun yi bayani, malamai sun yi ittifaƙi na ayoyin Alƙur'ani 6,000 ne. Amma a wurin yanayin ƙirgen waɗannan ayoyin, waɗansu sun ƙara sama da 6,000, waɗansu kuma sun tsaya a kan 6,000. Bambancin ƙirge, wato malamai sun yi saɓani game da bambancin ƙirgen ayoyin. Misali, idan muka ɗauko Suratul Fatiha, akwai waɗanda suke ganin Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce ta farko daga cikin ayoyin Suratul Fatiha. Akwai waɗanda suke ganin Bismillahir Rahmanir Rahim ba aya ba ce cikin Suratul Fatiha. Don haka idan ka ɗauko Bismillahir Rahmanir Rahim, ka ɗauko Alhamdulillahi, su waɗanda suka ce Bismillahi na daga cikin ayoyin Fatiha, idan suka zo Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, aya guda ɗaya ce, ita ce aya ta 7. Waɗanda suka ce bismillah bai daga cikin ayoyi na Fatiha, suka ce Alhamdulillahi rabbil alamin ita ce aya ta farko. Don haka idan ka zo siratal ladhina an'amta alaihim, aya ta 6 kenan, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ita ce aya ta 7. To duk wannan ba matsala ba ce. Abun sani dai kawai shine, wato Nana Aisha ta ce ayoyin Alƙur'ani su ne adadin darajojin da ke cikin Alƙur'ani. Don haka idan ka karanta, ka haddace wani ɓangare na ayoyin Alƙur'ani, to gwargwadon darajar da za ka samu a cikin aljanna idan ka shiga aljanna. Allah ba mu aljanna. Shi yasa a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yuqalu li sahibul Qur'an, iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya, fa inna akhira manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Makarancin Alƙur'ani ranar tashin alƙiyama, Allah Maɗaukakin Sarki zai ce masa, iqra, ka ci gaba da karatun Alƙur'ani, wartaqi, kana hawa sama, warattil, ka dinga rerawa, kama kunta turattilu fid dunya, kamar yadda kake rera ayoyin a nan duniya. Lalle masaukinka, gidanka zai kasance a ƙarshen ayan da ka karanta. Inda karatunka ya tsaya, nan ne gidanka zai kasance.
Don haka a sai aljanna da darajoji sama da 6,000. Kowace tsakanin daraja da ɗan uwanta tsakanin tafiyan sama da ƙasa ne. Sa'an nan kuma ‘yan uwa, mu san cewa idan aka ce mutum yana daraja ta farko, to wanda yake daraja ta biyu ba za a kwatanta ni'imar da yake da ciki ba da ni'imar mutumin da yake a daraja ta farko yake ciki. Idan aka ce mutumin da yake daraja ta farko, duk abin da ke cikin gidansa an tanada masa abin da ya kai misali naira miliyan 1, to wanda yake daraja ta biyu zai samu abubuwan da aka tara masa a ciki kamar na miliyan 2. Wanda yake daraja ta uku, miliyan 3. Wanda yake daraja ta 100, haka nan. Sa'an nan kuma kyawun da girman da daɗin zaman ba zai taɓa zama daidai ba. Da haka wato idan mutum ya haddace aya ɗaya, shi ne zai samu daraja ta ɗaya a cikin aljanna. Wanda ya haddace aya biyu zai samu daraja ta biyu. Wanda ya haddace aya 100 yana daraja ta 100. Wanda ya haddace aya 1000 yana daraja ta 1000. Wanda ya haddace aya 6,000 nan sama zuwa sama da 6,000 nan, shi ne zai kai matsayi na ƙarshe a cikin Alkur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Idan muka fahimci wa'annan darajoji na Alkur'ani, zai ba mu damar mu ba Alkur'ani muhimmanci, mu ba Alkur'ani lokaci, mu ɓatar da dukiya wurin neman wannan Alkur'ani, sa'an nan kuma mu tsaya tukuru wurin aiki da wannan Alkur'ani. Saboda shi karatun Alkur'ani ba karatunsa kaɗai ake buƙata ba, mu'zan abin da ake buƙata ya zama na an yi aiki da wannan Alkur'ani, dokokin da ke cikin Alkur'ani a yi aiki da su. Saboda abin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar mana da Alkur'anin, saboda ya zamana mu muna da dokoki, muna da tsare-tsare. Idan mutum ya yi laifi kaza, hukuncinsa kaza. Idan ya yi irin laifi kaza, hukuncinsa kaza. Idan ya yi alkhairi iri kaza, a saka masa iri kaza. Kaza mu zauna tamkar dabbobi, idan ka kyautata ma ba abin da za a kyautata maka, idan ma ka yi barna ba wanda zai hukunta ka. To a wannan lokacin rayuwar mu ta koma ta zamanto kamar rayuwar dabbobi. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Shi yasa Abu Abdurrahman Sulami, babban malami ne daga cikin magabata, idan mutum ya karanta Alkur'ani ya gama sauƙi Alkur'ani a gabansa, to yakan aje wannan ɗalibin a gabansa, sai ya aza hannu akan wannan ɗalibin ya ce, to kasancewa lallai abin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka na ilimi, babu wani daga cikin mutane wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba kwatankwashin wannan ilimin sai wanda ya haddace Alkur'ani kaman kai. Don haka kada ka taɓa zubar da mutuncin Alkur'ani, kada ka wulaƙanta Alkur'ani, kada kuma ka rena Alkur'ani. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai ba ɗan adam a duniyar nan yana ƙasa da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wanda yake da Alkur'ani. Abin da ya rage masa kawai ya yi aiki da wannan Alkur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka wannan kaɗan kenan daga cikin falala na Alkur'ani da darajoji na Alkur'ani. A yanzu insha Allahu za mu shiga daga cikin wannan tafsirin da muka ɗauko. Za mu fara daga farko na Suratul Fatiha. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am. Kamar yadda muka gani, mai karatu yakan fara da isti'aza a yayin da za a fara karatun Alkur'ani. Ita isti'aza ba aya ba ce daga cikin ayoyin Alkur'ani, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni ga duk mai karanta Alkur'ani ya fara da isti'aza, daidai faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: fa'iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Ya kai makarancin Alkur'ani, Idan za ka karanta Alkur'ani, fasta'iz billahi, ka nemi tsarin Allah Maɗaukakin Sarki, mina shaitanin rajim, daga sharrin shaiɗan wanda yake jefaffe. Don haka ita isti'aza wato hanya ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki zai baka kariya daga Iblis. Shi Iblis shaiɗan, wato Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi yana da wata siffa. Babbar siffan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa Iblis ita ce siffa ta gaba da ɗan Adam. Wannan gabar kuma ta samo asali daga gabar da yake tsakaninsa da Annabi Adam, wato wanda yake shine Abul Bashar. Duk wani ɗan Adam da kaga yana wanzuwa a duniya a yau, ya ɗa ne ga Annabi Adam alaihi salam. Don haka wannan gaba ta mahaifinmu Annabi Adam da Iblis ita ce take bibiyar mu a yau har ranar tashi alƙiyama. Iblis ba zai daina gaba da mu ba. Don haka shi Iblis yana ganin mu, amma mu ba ma iya ganin Iblis da mataimakansa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sanya mana hanya ta kariya daga wannan Iblis. Amma daga cikin waɗansu halittu, daga cikin mutane da dabbobi ma, akwai waɗanda suke da siffa ta Iblis, ta hasada da gaba da ƙiyayya da kuma sharri. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sanya mana hanyoyin da za mu iya kuɓuta daga duk wanda yake shaiɗanin ɗan Adam ba tare da sai mun haɗa da isti'aza ba. Amma shi shaiɗan wanda yake ba na ɗan Adam ba, shaiɗan na Iblis, ba hanyar da zaka kuɓuta daga wannan Iblis sai ka haɗa da isti'aza, neman tsarin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya zo mana da ayoyi guda uku a cikin Alkur'ani inda ya game bayanin yadda za a magance shaiɗanin aljani da kuma shaiɗanin ɗan Adam. Allah Maɗaukakin Sarki ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin." Wannan ɓangaren shaiɗanin da yake ɗan Adam kenan. Sai Allah ya ce: "Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim." Wannan ko ɓangaren shaiɗan wanda yake na wanda ba shaiɗanin ɗan Adam ba. Allah ya ce: "Khudhil afwa", ka rinƙa wato karɓar rangwame, kana afuwa. "Wa'mur bil urfi", ka rinƙa umarni da kyawawan ayyuka. "Wa a'rid anil jahilin", sa'annan kuma ka kawar da kai daga waɗanda suke jahilai. Wato ka mu'amalanci wanda yake abokin gabanka cikin mutane ta hanyar laluma da kuma kyautatawa. Idan ka yi haka, to za ka iya shawo wato ƙarfin wanda yake abokin gabanka cikin mutane. Amma "Wa imma yanzaghannaka minash shaitan nazghun fasta'iz billah innahu samiun alim." Idan fisga ce ta ɓangaren shaiɗan, wata fisga ta fisge ka a ɓangaren Iblis, to fasta'iz billahi, ka nemi tsarin Allah. Innahu samiun alim, shi Allah Maɗaukakin Sarki a shirye yake a duk lokacin da ka nemi tsarinsa, a shirye yake, yana sami'un, mai jin addu'ar bawa ne, alimun, masani kuma game da yanayin da bawa ke ciki. Allah a shirye yake ya amsa maka, ya baka kariya daga Iblis. Allah ya ce: "Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun." Wannan ɓangaren mutane kenan. Sai ya ce: "Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun." Ɓangaren shaiɗan kuma Allah ya ce: "Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a", ka tunkuɗe mummunar aikin da wani zai aikata maka ta hanyar ka saka masa da kyakkyawar aiki. Ka tunkuɗe mummunar aiki da kyakkyawar aiki. Wannan ita ce karantarwa ta addinin Musulunci. Nahnu a'lamu bima yasifun. Allah ce mu muka san abin da suke siffantawa na cutar da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan ɓangaren Iblis kuma, wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, ka ce ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga fisge-fisge da kuma zunɗe-zunɗe na shaiɗan. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka kada shaiɗanu su halarci inda nake. A haka nan ma wata ayar Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim.
Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi innahu huwas samiul alim. Allah maɗaukakin sarki ce ka tunkuɗe mummunar aikin da aka maka ko mummunar laifin da aka maka, ka tunkuɗe shi ta hanyar sakawa mai mummunar wannan laifin da kyakkyawan aiki. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Idan ka ci gaba da yin haka, kana rarrashinsa, kana lalubarsa, kana kyautata masa, za a waye gari wannan abokin gaban nan naka ya koma ya zamanto waliyun hamim, wato masoyi kuma tamkar ma dan uwa. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Amma babu mai iya yin haka sai wanda yake mai haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Kuma babu mai samun haka irin wannan haƙurin sai wanda yake da hazzin azim, wato girma, rabo wanda yake mai girman gaske. Amma idan shaiɗan ya zo maka da fisga, to wannan lokacin ka nemi tsarin Allah maɗaukakin sarki. Abinda waɗannan ayoyi guda uku suke nufi, Ibnu Kasir yake cewa babu aya ta huɗu su a cikin Alkur'ani kaf. Abinda ayoyin suke nufi shine shi abokin gabanka na cikin mutane kana iya shawo kansa ta hanyoyi daban-daban na kyautatawa. Amma shi shaiɗan asalinsa bai nufinka da komai sai sharri, bai nufinka da wani alkhairi a rayuwa ta duniya ko ta lahira. Da haka duk yadda ka yi rarrashin Iblis, duk yadda kake ƙoƙarin ka shawo kansa, in ba ta hanyar isti'aza ba, ba za ka iya samun nasara akan Iblis ba. Dalili haka, a yayin da za ka karanta Alƙur'ani, Iblis yana da hanyoyi daban-daban da zai iya shigowa ya zo ya cutar da kai, in ma ya hana ka fahimtar ma'anan wannan Alƙur'ani, ko kuma ya hana ka natsuwa a cikin karatun wannan Alƙur'ani, ko kuma ya hana ka kula abin da kake karantawa na Alƙur'ani. Wannan kaɗan kenan daga cikin hanyoyin da Iblis zai iya cutar da kai a cikin karatunka na Alƙur'ani. A yayin da ya zama kana karatun Alƙur'ani, hankalinka bai tare da wannan Alƙur'anin, kuma ladar da zaka samu yar ƙanƙanuwa ce, fa'idar da zaka samu ba ta da yawa. Abin da ake buƙata a yayin da kake karatun Alƙur'ani, to lalle ka rinƙa natsuwa kana bin diddigin wannan Alƙur'anin na kuma bibiyar ma'anonin wannan Alƙur'anin don neman fahimtar abin da kake karantawa. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To dangane da haka, malamai suka ce lafazi mafi shahara wanda malamai da yawa suka tafi akan na isti'aza ita ce kawai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma banda wannan akwai waɗansu lafuza daban-daban na isti'aza, kama a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi da makamantansu. Amma abinda jumhur suka tafi akai shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To sa'an nan malamai suka ce umarni na isti'aza da Allah ya ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, wai wajibi ne zaka isti'aza ko kuma a'a ba wajibi bane? Bi ma'ana idan wajibi ne ka zo karanta Alqur'ani baka isti'aza ba, to kayi laifi. Idan ko ba wajibi bane, bal mustahabbi ne, to idan ka zo karanta Alqur'ani sai baka yi isti'aza ba, to ka rasa samun lada na wannan isti'aza da kuma kariyar da Allah maɗaukakin sarki zai baka daga Iblis, amma kuma baka da zunubi. To waɗansu kaɗan daga cikin malamai sun tafi akan cewa yin isti'aza wajibi ne. Waɗansu suka ce amma idan kai so ɗaya a rayuwanka to ya wadatar maka, ya ɗauke maka wannan wajibcin. In ya so duk lokacin da ka zo karanta Alkur'ani ko da baka yi isti'aza ba, ba za a rubuta maka zunubi ba, bal kawai ka rasa samun wannan lada na isti'aza da fa'idar da ke ciki. Amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa isti'aza wato mustahabba ce, ka yi ta a cikin karatunka, sawa'un karatunka na cikin sallah ko kuma karatunka na ba cikin sallah ba. Sa'an nan kuma kamar Imam Malik da waɗanda suke tare da shi suna ganin cewa ba za a yi isti'aza a yayin da kake karanta Alkur'ani a cikin sallah ta farilla ba, amma a sallah ta nafila za ka yi isti'aza, ka yi kabbaran harama, Allahu akbar, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, ka kama karatunka, wannan ya halatta. Amma sallah ta farilla, idan ka yi kabbara harama sai ka kama daga alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar su Imamu Shafi'i da wa'yansu, su kuma suna ganin isti'aza mustahabba ce sawa'un a cikin sallah ko a wajen sallah. Bal kawai wa'yansu suna ganin isti'azar za ka yi ta ne a sirrance, za ka yi isti'aza da basmala a sirrance, sa'an nan sai ka bayyana karatu inda ake bayyana karatu. Wa'yansu kuma suna ganin a'a, gaba ɗaya ma za ka yi wannan isti'azan a bayyane. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To sa'an nan kuma da Allah Maɗaukakin Sarki ce mun tsare daga Iblis, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Abin da ake nufi a'udhu billahi, ina neman tsarin Allah, minash shaitan, daga wanda yake fanɗararren bawa shine Iblis, arrajim, wanda yake jefaffe. Allah Maɗaukakin Sarki ya jefar da shi, ya nisantar da Iblis daga rahamarsa. To ka nemi tsarin Allah Maɗaukakin Sarki daga wannan bawa ta hanyar Allah ya taimaka maka, kada ya zo ya rinka sanya maka waswasi a cikin ayyukanka na ibada, kada ya zo ya rinka ɓata maka sallolin da kake yi ta hanyar yawan tunanin abun duniya ko kuma waɗansu al'amura waɗanda ba su dace ba. To wannan shine ake nufi da isti'aza. To duk mutumin da ya rungumi isti'aza, insha Allah Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi galaba akan Iblis. Allah ya ba mu nasara akan Iblis. Ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana waɗansu mutane biyu sai faɗa ta kaure a tsakaninsu, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, har ɗayansu ya fusata, jijiyoyin wuyansa suka tashi, bakinsa yana ta kumfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa sahabbai, na san wata kalima, da wannan mutumin ya faɗi wannan kalimar, to da zai daina jin wannan bashin rai da yake ji, da baƙin cikin da yake ji, da wannan tashin hankalin da yake ciki. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wace kalima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to da Allah ya ɗauke masa. A sai shaiɗan shi yake hatsa wutar gaba da ƙiyayya a tsakanin mutane. A yayin da mutane suka fara sa'unsa na magana, to daga nan shaiɗan zai zo ya rinka ingida su: kai kashe masa kaza mana, kai kuma kashe masa kaza, kai ka masa kaza, kai kuma ka masa kaza, ai ka san bai son kaza ɗin nan, ka gaya masa abu kaza ɗin, hakan zai ɓata masa rai. To shaiɗan zai zo ya rinka ingiza su har ya kai ga in so samu ne ɗaya kashe ɗaya. Abinda shaiɗan yake buƙata kenan. Zai ci gaba da ingiza ku har ku kama faɗa, da ƙarshe wani ya kashe wani, to shi kenan ya samu biyan buƙatarsa. To amma da zarar mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗauke masa wannan. Suka je suka gaya wa wannan wanda ya tada hankalinsa, amma sabida bai da rabo sai ya ce musu, an ce muku ni mahaukaci ne? Suka yi suka yi ya faɗi wannan kalimar, ya kasa faɗin wannan kalimar. To a sai shi ma isti'aza, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya maka muwafaƙa da dace, sa'an nan ka samu ka yi isti'aza, ka nemi tsarin Allah Maɗaukakin Sarki, sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. Shi ya sa mutane da yawa a yau suke samun naƙasu a rayuwansu, sukan faɗa cikin wahala da tashin hankali da damuwa, alhali hanyar samun sauƙi tana a tare da su. Akwai hanyar samun sauƙi a cikin ɗakin kowannenmu, akwai hanyar samun sauƙi a cikin gidajenmu da anguwanninmu a ko'ina, shine Alƙur'ani mai girma. Mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma mutane da yawa Allah bai musu muwafaƙa da wannan ba, sai suka kamo waɗansu hanyoyi na daban. To ta ya za a yi Allahn da ya halicce ka ya zaɓan maka hanya, ka kauce wannan hanyar ka je ka kama wata hanya, sa'an nan Allah ya ƙyale ka baka sha wahala ba? Wahalhalun da muke fuskanta a yau a duniyar nan tamu gaba ɗaya, sabida wato saba umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon dawowa akan tafarki. To ita Suratul Fatiha sura ce wanda yake a Makka aka saukar da ita. Wannan shine zance mafi inganci. Ta iya yiwuwa ka samu wani daga cikin malamai ya ce maka A Madina aka saukar da ita. Akwai malaman da suka tafi akan haka, amma wato magana tana da rauni matuƙa. Abin da ya fi tabbata shine a Makka aka saukar da Suratul Fatiha, saboda kuma tun a Makka Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta sallah. Ba a taɓa samun wato wani labari ko wani tarihi daga cikin tarihin da ake badawa akan musulunci wanda ya nuna cewa an taɓa sallah ba tare da Fatiha ba. Don haka sai ya zamana a sai tunda a Makka aka farlanta sallah ta farilla, kuma ana sallah ne da Suratul Fatiha, to a sai kenan tun a Makka aka saukar da Suratul Fatiha. Kuma Alƙur'ani gaba ɗayarsa na da daraja, amma Allah yakan fifita waɗansu ayoyi ko kuma waɗansu surori da ƙari ta daraja ta musamman. Amma dukkan Alƙur'ani gaba ɗayansa babu abin da bai da daraja a ciki. Amma babu laifi idan ya zamana wani ɓangare ya fi wani ɓangare, wata sura ta ɗara wata sura, wata aya ta ɗara wata aya, wannan duk babu laifi. Don haka ita Suratul Fatiha, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ta daraja ta musamman sama da sauran surori na Alƙur'ani, tare da cewa sura ce wanda take gajeruwa. Ittifaƙan sura ce wanda take da ayoyi guda bakwai. Wannan dukkan malamai sun yi ijma'i kan cewa Suratul Fatiha ayoyi guda bakwai ne, kamar yadda na muku bayani. Amma sun samu saɓanin cewa wacce ce aya ta farko, wacce ce aya ta bakwai. Waɗanda suke ganin cewa basmala ita ce aya ta farko, da haka idan ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim ka samu aya ɗaya, Alhamdulillahi Rabbil Alamin aya ta biyu, Arrahmanir Rahim aya ta uku, Maliki Yawmiddin aya ta huɗu, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta biyar, Ihdinas siratal mustaqim aya ta shida. To daga nan kuma sai ka haɗa siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta bakwai. Wa'anda suka ce basmala ba ta daga cikin ayoyi na Fatiha, so kuma suka ce basmala tabbas aya ce a cikin Suratul Naml, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Aya ce mai zaman kanta a cikin Suratul Naml. Amma sauran basmala da ake kawowa a farkon surori gaba ɗaya ba aya ba ce daga cikin waɗannan surorin. Dukkan surorin Alƙur'ani in banda Suratul Tauba, babu suran da ba a kawo basmala a farkonta ba. Duk surorin suna da basmala a farkonsu. Don haka kamar yadda suke a sauran surori, haka nan suke ma a Suratul Fatiha. Ina fata an gane. Don haka ita wannan basmala ba ta daga cikin ayoyi na Fatiha. Kawai idan ka zo kamar sauran surori, kafin ka karanta Fatiha, idan ka yi isti'aza sai ka taho da Bismillahir Rahmanir Rahim. Imamu Tabari yake cewa abin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar mana da basmala, ya karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallama game da cewa kafin ya aikata wani aiki daga cikin ayyukan da shi Annabi zai aikata, ya zamana ya ambaci Allah da cikin kyawawan sunayensa, ya ambaci Allah da kyawawan sunayensa kafin ya fara duk wani aikin da zai aikata. Hakan zai sa wannan aikin ya zamana yana da albarka. To don haka sai ya zamana idan ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim a wurin karatun Alkur'ani, kamar ka ce ina fara wannan karatun Alkur'ani da sunar Allah mai rahama mai jinƙai. Abun nufi kenan. Idan abin shi za ka ci, sai ka ce zan fara cin abincin nan da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Idan sa tufafi za ka yi, haka nan. Idan zama za ka yi, haka nan. Idan za ka tashi, haka nan. Idan sa takalma za ka yi, haka nan. Don haka shi basmala bai taƙaita akan wani aiki guda ɗaya ba. Dukkan waɗansu ayyuka na alkhairin da ɗan adam zai gabatar, ya zamana kafin ya fara wannan aikin sai ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan yanka za ka yi ma haka nan, zan yanka wannan abun yankan ne da sunan Allah mai rahama mai jinƙai.
To abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya koya mana game da basmala kenan. Da haka ga musulmi ashe ya fara wani aiki bai ambaci sunan Allah ba, to wannan babban kuskure ne, babban kuskure ne. Mafi ƙarancin abin da zai rasa shi ne ɗumbin albarkan da ke cikin wannan aikin da zai yi. Ta iya yiwa ya yi aikin gaba ɗaya, gama aikin bai samu alkhairin da ke ciki ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. To ita Fatiha, kamar yadda muka yi bayani, tana da ayoyi guda bakwai. Idan ka ɗauko a ƙirgin waɗanda suka ce basmala ba ta ciki, to idan ka zo alhamdulillahi rabbil alamin aya ta 1, arrahman rahim aya ta 2, maliki yawmiddin aya ta 3, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ta 4, ihdinas siratal mustaqim aya ta 5, siratal ladzina an'amta alaihim nan aya ce, aya ta 6 take. Sai ka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ka shikita aya ta 7. To daga cikin wato darajar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wannan surar, akwai ran da Ubay ibn Ka'ab ya karanta wannan suratul Fatiha a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, na rantse da Allah da raina ke hannunsa, ba a saukar da kwatankwacin wannan surar ba a cikin Attaura, hakanan ba a saukar da kwatankwacin wannan sura ba a cikin Injila, hakanan ba a saukar da kwatankwacin wannan sura ba a cikin Alkur'ani. Ita ce wato sab'ul masani wal Qur'an azim, ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bani su. Duk littattafan da aka saukar, babu littafin da yake ɗauke da kwatankwacin suratul Fatiha. Don haka ba ƙaramin alkhairi ba ne Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu na wannan suratul Fatiha. Yana daga cikin falalar wannan Fatihar da darajanta, shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana a kowace raka'a na kowace sallah mu karanta suratul Fatiha, saboda ɗumbin alkhairan da ke cikin suratul Fatiha. Ba ta yadda za a yi kai sallah ta karɓu in ba ka karanta suratul Fatiha ba. Sa'an nan kuma ita suratul Fatiha tana da sunaye ɗai-ɗai-ɗai har guda 12. Kada ka sha mamaki yau ka fito wani ya ce maka, da Allah karanta mana suratul Wafiya, sai ka fara tunanin to wace ce suratul Wafiya? A cikin Alkur'ani duk baka taɓa jin sunan wata sura suratul Wafiya ba. To suna ce daga cikin sunayen suratul Fatiha. Ana kiranta Fatihatul Kitabi, hakanan ana kiranta wato sab'un minal mathani, hakanan ana kiranta kuma ashafiya, hakanan ana kiranta Ummul Kitabi, ana kiranta kuma alwafiya, alkafiya, al'asas, alhamdu, Ummul Qur'an, alqur'an azim, arruqya, as-sala. Duk waɗannan sunayen na suratul Fatiha. Babu wata sura wanda take ɗauke da sunaye masu ɗumbi yawa kamar suratul Fatiha. To ita suratul Fatiha, Allah Maɗaukakin Sarki yana umurtan Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu gaba ɗaya da cewa, bi ma'ana ƙulu alhamdulillahi rabbil alamin. Ku ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, rabbil alamin, wanda yake shine mahaliccin halittu gaba ɗaya. Wato Allah ya umarce mu ya sanar da mu lafuzan da za mu gode masa. In ba haka ba, shi ɗan adam ɗin bai san ma lafazin da ya kamata ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da wannan lafazin ba. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ce alhamdulillah, bi ma'ana ƙulu alhamdulillah, ku ce godiya ta tabbata ga Allah. Rabb, idan aka ce Rabb shine wanda yake mahalicci, sa'an nan kuma mai reno. Bi ma'ana kasancewa Allah, kana da Allah Ubangiji wanda ya halicce ka, wanda yake shine abun bautanka, sa'an nan kuma shi ya rene ka tun kana ɗan jariri ko kuma tun kana cikin cikin mahaifiyarka. Allah Maɗaukakin Sarki shi yake kula da lafiyanka da abincinka da abin shanka da kuma natsuwarka da kwanciyar hankalinka. A wannan lokacin kai kana ganin kana cikin wani ne wanda yake yalwatacce, wadatacce.
Har zuwa lokacin da za ka fito duniya. Idan ka fita duniya kuma sai ka ga ashe da kana cikin matsi, ga duniyar nan yadda take da faɗi. Sa'an nan ka fito kana ɗan ɗa wanda yake mai raunin gaske, ba ka iya zama, wuyarka ma ba za ka iya tsayar da wuyanka ba sai an tallafa maka. Haka nan Allah Maɗaukakin Sarki zai rinƙa baka kulawa, kana ƙara girma, kana ƙara fahimtar abubuwa, kana ƙara ilimi, kana ƙara ƙarfi, kana samun abin ci da abin sha da lafiya. Allah yana kulawa da kai. To wannan kulawar shine at-tarbiyya. Daga nan aka samo ar-rabbu, wanda yake mai tarbiyyantar da mutane. Shi al'alam kuma, al'alami na jam'i ne na alam. Idan ka ɗebe, ka ɗauki Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ka shirye shi, to duk abin da yake ba Allah ba ana kiransa alam ne. Duniyar, kamar yadda ake cewa duniyar mutane, duniyar aljani, duniyar dabbobi, kuwa duniyoyin daban-daban ba? To duk waɗannan duniyoyi mallaka ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, daga sammai guda bakwai, ƙasai guda bakwai, da waɗanda suke ban da su ma, sauran halittun da Allah shi kaɗai ya bar wa kansa sanin waɗannan halittun, Allah shi ne mamallakin su gaba ɗaya. Rabbil alamin shi yake tarbiyyantar da su. Kowace duniya Allah yana sane da abincinsu, da abun shansu, da tufafinsu, da lafiyansu. Allah yana kula da su. Masu mutuwa suna mutuwa, masu rayuwa suna rayuwa. Gidajensu, wuraren zamansu, wuraren kwanciyansu da natsuwansu, duk Allah Maɗaukakin Sarki shi yake kula da waɗannan abubuwa. Don haka a sai ko ya cancanta mu rinƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a kowane lokaci. Ka duba halittar ka kai kaɗai, ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yin masa cikakken godiya. Shi yasa Allah ya ce, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Sai Allah ya ce, "Ar-Rahmanir Rahim." Wato shi Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake Rabbul Alamin ɗin nan shine Ar-Rahman, mai cikakken rahama. Rahmanu duniya, malamai suka ce Rahmanu duniya, wato shi Allah Maɗaukakin Sarki rahamarsa ta game duniya gaba ɗaya, da muminansu, da kafuransu, da aljaninsu, da mutanensu, da dabbobinsu gaba ɗaya. Rahama ce ta Allah Maɗaukakin Sarki ta rahmaniya ɗin nan ita ce ta gama duniyar gaba ɗaya. Ka bauta wa Allah ma za ka samu abin ci da abin sha. Ka saɓa wa Allah ma za ka samu. Maza za su samu, mata za su samu, mutane su samu, aljani su samu. Duk wannan yana ƙarƙashin cikin rahamar Allah Maɗaukakin Sarki. Ar-Rahim, shi kuma mai jin ƙai, rahama ce amma wanda ya take takaitacciyar rahama. Malamai suka ce ita rahama ta Ar-Rahim ta keɓanta ga bayin Allah waɗanda suke muminai kaɗai. Wannan Rahim ɗin za su same shi ne kawai bayan an yi mutuwa, an yi tashin alƙiyama, sa'an nan a yayin da aka shiga aljanna, Ar-Rahman ya keɓanta ga bayin Allah muminai kaɗai. Kafiri ba zai taɓa samun gwargwadon ko da ɗigon ruwa guda ɗaya wanda zai sa a bakinsa ba a ranar gobe ƙiyama. Wannan ɗin ya keɓanta ga muminai, su kaɗai za su samu abin ci da abin sha da tufafi da duk wata ni'ima da walwala a bayan tashin alƙiyama. Babu wanda zai samu sai mumini. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin jerin muminai. Don haka Ar-Rahmanir Rahim, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake Ubangijin halittu gaba ɗaya. Shi Allah kuma shi ne mai rahama, sa'an nan kuwa shi ne mai jin ƙai. Sai Allah ya ce, "Maliki yawmiddin." Shi Allah Maɗaukakin Sarki shi ne Malik, mamallaki na yawmiddin, ranar tashi alƙiyama. A sauran ranakun ba mallakar Allah ba ce? Amma ta iya yiwuwa a nan duniya wani zai buga ƙirji ya ce, "Ni ne sarkin yanki kaza ɗin nan, ni ne shugaban ƙasan kaza ɗin nan, ni ne gwamnan jihan kaza, ni ne chairman na jihar, na local government kaza, ni ne kansila na anguwa kaza." Ba suna danganta mallakar zuwa kansu ba? Wannan gidana ne, wannan ɗana ne, wannan matata ce, wannan kujerar mallakata, wannan abu kaza nawa. To amma ranar tashi alƙiyama, Allah Maɗaukakin Sarki zai ce, "Limanil mulkul yauma?"
Wa yake da wata sarauta a yau? Duk wa'annan abubuwan da wani yake iya danganta su zuwa ga kansa, gaba ɗaya kowa ya sallamar, gaba ɗaya sun koma mallaka shi ta Allah Maɗaukakin Sarki. Yawmiddin kenan. Addin wato yawmul hisab, wato ranan sakayya. Abin da yasa aka kira shi ranan sakayya, saboda ranan ne za a saka wa kowane mutum abin da ya aikata. Wanda ya aikata aikin kirki a saka masa da alkhairi, wanda ya aikata mummunan aiki kuma a saka masa da wutan jahannama. Allah tsare mu. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kira ranar tashi alƙiyama yawmuddin. Don haka ranar tashi alƙiyama, alƙiyama tana da sunaye daban-daban. Za mu rinka jin su insha Allah ɗaya bayan ɗaya a cikin Alƙur'ani. A duk inda muka biyo a kan suna na ranar tashi alƙiyama za mu fayyace. Daga cikin sunayensa dai yawmuddin, ranan sakayya. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, sa'annan sai ku ce iyyaka na'budu, a gare ka kai kaɗai muke bauta. Bi ma'ana ka ɗebe kanka, ka barrantar da kanka daga bauta wani abu wanda ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Wa iyyaka nasta'in, sa'annan kuma a gare ka kai kaɗai muke neman taimako ya kai Allah. Wai faɗin hakan, Allah Maɗaukakin Sarki yana son ya ga bawa ya faɗi haka, sa'an nan kuma ya ƙulla hakan a cikin zuciyarsa, ba faɗa ta leɓen baki kaɗai ba, a'a, ya zamana wannan shine aƙidarka kuma shine abin da kake faɗa a dare da rana, a sirrance ko a bayyane. Saboda hakan ya cancanta wato a mayar da al'amari zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na farko, Allah ya gwada mana yana buƙatar mu keɓance shi da bauta. Shi ya sa ma ya kamata kalmar ta zamanto na'budu iyyaka. Amma idan kana so ka keɓance bauta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, sai ka fara da iyyaka na'budu, gare ka kai kaɗai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, sa'an nan kuwa gare ka kai kaɗai muke neman taimako. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Abdullahi ibn Abbas, ya gulam, inni u'allimuka kalimatin, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahak, idza sa'alta fas'alillaha, wa idza sta'anta fasta'in billah. Kawai ka kiyaye dokokin Allah, za ka tarar da Allah Maɗaukakin Sarki yana setin goshinka a duk lokacin da kake buƙatar wani abu. Idan za ka roƙi wani abu, ka roƙi Allah, ko mai ƙanƙantar wannan abun, ka fara roƙon Allah. Idan ma akwai wanda yake mamallakin wannan abun kake gani za ka roƙe shi, amma ka fara roƙon Allah. Idan za ka nemi taimako kuma, kada ka nemi taimakon kowa, ka nemi taimakon Allah. Shi Allah shi kaɗai zai iya taimaka maka a duk wata matsala daga cikin matsalolinka. To wannan ma idan muka gane haka, za mu samu sauƙin rayuwa. Kada ka roƙi kowa sai Allah, kada kuma ka nemi taimakon kowa sai Allah. To idan ka dogara da Allah, to shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai nuna maka ya isa in ya taimaka maka, ya isa kuma ya baka abin da kake buƙata. Amma da zaran ka yi kuskure, ka sake wannan tafarkin, to Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ƙyale ka da abin da kake a kai. Ba kai ka kai kukanka wurin mutane ba, to Allah sai ya ƙyale ka da mutane. Ka samu sun baka, falillahi alhamdu, ba su baka ba, wannan kai ka ji. Amma idan ka kai kukanka wurin Allah, to tabbas Allah zai baka. Sa'an nan kuma za ka tashi da lada na roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Haka nan kuma ana buƙatar a yayin da za ka yi ibada, ka tabbatar cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi kake wa ibada. Sa'an nan kuma kada ka ma kowa ibada sai Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan yana daga cikin manya-manyan wato ayoyi waɗanda Alƙur'ani ke karantarwa a kai. Idan ka zagaye Alƙur'anin gaba ɗaya, za ka ga wannan abun shine ake zagawa a kai: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk abin da za ka yi ka daɗaɗa wa wani ɗan adam ko wata halitta, to ya zama na wannan abun ka yi shi bisa ga yardan Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan yana daga cikin babi na bautan Allah. Idan ya zamana Wani wanda ba Allah ba zai baka umarni, sa'an nan kuma kishiyar abin da Allah ya baka umarni, sa'an nan kama wani ɗan adam biyayya ka bar Allah, to wannan lokacin baka bauta wa Allah ba, ka bauta wa wata halitta daban. Malamai suka sake cewa, to a madadin kawai ashe iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, ka zo da siga ta mufradi, tunda kai kaɗai kake wannan abun, ka ce ina bauta maka kai Allah, kai kaɗai nake wa bauta, kuma kai kaɗai nake neman taimakonka. Ya wadatar ko bai wadatar ba? Amma sabida ladabi da girmama Allah Maɗaukakin Sarki, ka ƙasƙantar da kanka a gaban Allah, sai Allah ya ɗaukaka darajanka. Malamai suka ce shi yasa Allah ya kawo wa'annan lafuzan da siga ta jam'i. Yace iyyaka na'budu, kai kaɗai muke wa bauta, wa iyyaka nasta'in, sa'an nan kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Wai a yayin da ka tsaya a fadar Allah, kana neman buƙatar Allah ya biya maka wata buƙata, kana neman taimakon Allah, za ka bauta wa Allah, wai ka kalli kanka, ka kalli matsayin Allah, ka kalli fadar Allah, sai ka ce wa Allah, kai, a cikin zuciyarka, wato ni ɗin nan ban kai na zo na tsaya na roƙe ka ba ya Allah, matsayina bai kai na zo fadarka ba, amma ina roƙonka dan alfarman na shiga cikin rigan sauran bayinka muminai, tamkar ni ma ɗaya ne daga cikin muminan da suka zo neman buƙatunsu a wurinka, ina neman ka biya mana buƙatanmu. Ba wai saboda kai ɗin kuna tare da yawan ba, a'a, kawai za ka halarto da wannan niyyar, ka gwada wa Allah Maɗaukakin Sarki kai ɗin ƙasƙantaccen bawa ne, baka kai komai ba. Da za a ƙyale ka kai kaɗai, baka cancanta ma a ce ka tsaya a gaban Allah ba. Don haka dole sai ka tattaro sauran muminai, ka zo da su, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya kalle ku, ya tausaya muku, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya baku abin da kuke nema. Malamai suka ce shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo lafza a siga ta jam'i, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce ihdinas siratal mustaqim. Sa'an nan sai ka ce ya Ubangiji, ihdina, ka shiryar da mu, as-siratal mustaqim, tafarki wanda yake miƙaƙƙe, tafarki wanda yake miƙaƙƙen tafarki wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Sai Allah ya fassara wannan tafarkin. Idan baka san wanne ne tafarkin miƙaƙƙen ba, Allah ya ce siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tafarkin sirat, tafarkin alladhina an'amta alaihim, wa'anda ka ni'imta su, ghairil maghdubi alaihim, banda tafarkin wa'anda ka yi fushi da su, waladdallin, banda tafarkin wa'anda kuma suke batattu. To Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim. Ka ce ya Ubangiji, ka shiryar da mu tafarki wanda yake miƙaƙƙe, tafarkin waɗanda ka ni'imta su, banda waɗanda ka yi fushi da su, banda tafarkin waɗanda suke ɓatattu. To waɗanne ne waɗanda Allah ya ni'imta ɗin? Waɗanne ne kuma waɗanda Allah ya fushi da su? Waɗanne ne kuma waɗanda suke ɓatattu? To nan ma akwai buƙatar fassara. An gane ko? To idan kana buƙatar ka gane wannan fassarar kuma, sai ka ɗauko wata aya, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa man yuti'illaha war rasula fa ula'ika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Ase wa'annan su ne wa'anda Allah ya ni'imta su, annabiyin, annabawa, was-siddiqin, da siddiqai, wash-shuhada, da wa'anda suka yi shahada, wasalihina, da kuma mutanen kirki. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Wa'ancan abokan tafiyan, wato abokayyar tafiyan ta yi kyawu matuƙa. Idan ka ga ka shiga cikin jerin abokanan tafiyanka, su ne annabawa, su ne siddiƙai, su ne shuhada, su ne as-salihin, to kai dai ka samu abokan tafiya na kirki. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai mu duba mu ga, wai a shin a yau muna buƙatar tafiya da wa'annan ɗin, ko ba ma buƙatar tafiya da su?
Idan muna buƙatar tafiya da su, ayyukanmu da zantuttukanmu da tunaninmu ya nuna hakan, ko kuma a fatar baka kaɗai? Idan ba muka ce ba ma buƙatar tafiya da wa'annan, to babu amfanin ma mu karanta Alƙur'ani, tun da dama tafarkayyan guda uku kacal Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana, ko ba haka ba? Ko ma tafarkin allazina an'amta alaihim, ko kuma tafarkin almaghdubi alaihim, ko tafarkin addallin, ko ka bi tafarkin wa'anda Allah ya ni'imta, ko tafarkin wa'anda Allah ya fushi da su, ko tafarkin wa'anda suke batattu. Su wa'annan tafarkayyan guda uku, dole ne za ka tarar da kanka a cikin ɗayan wa'annan tafarkayyan guda uku. To kuma su wa'anda Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta su, ya gaya mana su ne annabawa da siddiƙai da shuhada da as-salihin. Mun san tarihinsu, mun san kuma iri ayyukan da suka tsaya tukuru a duniya, mun san kuma yadda suka rayu har suka koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. To idan ko muna son tafiyar tamu ta zamanto irin tafiyarsu, har ya zama na mun shiga daga cikin jerin wa'anda suke abokan tafiya na wa'annan ɗin, to wajibi ne mu dawo mu bi tafarkin wa'annan annabawan Allah, tafarkin siddiƙai, tafarkin wa'anda suka yi shahada, tafarkin wa'anda suke mutanen kirki. Idan ko ba haka ba, to dole mun faɗa tafarkayyan nan guda biyu da suka rage, al-maghdubi alaihim. Nan ma hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-maghdubi alaihim humul yahud. Yahudawa su ne wa'anda Allah ya fushi da su, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ilimi, suka karanta, suka gane wannan ilimin, sai suka ƙi aiki da wannan ilimin. Dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi da su kenan. Amma ad-dallin, Allah ya ce humun nasara, su kuma su ne kiristoci. Dan idan aka ce nasara, watakila ba za ka gane ba, za ka zata nasara waɗansu mutane ne waɗanda suke wata ƙasa ta daban, ko kuma ka aza a'a, waɗanda suke fararen fata. A'a, waɗannan kiristocin da suke ikirarin bin Annabi Isa su ne waɗanda suke ake kiransu nasara. Waɗanda suke ikirarin bin Annabi Musa kuma su ne Yahudu. To su kuma nasara, abin da ya sa Allah ya kira su ɓatattu, ga sunan da ƙoƙarin ibada, amma ibada da jahilci suke yi, ibada ta jahilci suke yi. To idan kana so ya zamana baka cikin tafarkayyansu, menene abin da Allah ya zargi Yahudu da shi? Ilimi da rashin aiki, ko ba haka ba? Menene abin da aka zargi nasara kuma da shi? Aiki bisa ga rashin ilimi, aiki bisa ga jahilci. Ta da haka kai kuma musulmi sai ka ɗauko ilimin Yahudu, ka ɗauko aiki na nasara, ka karanta addininka, addinin musulunci, sa'an nan kuma ka yi aiki da wannan abin da ka karanta na Alkur'ani. To wannan sai ya sa ka zamanto kai kuma cikin jerin waɗanda suke Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta su. To a nan zai kai mu ga fahimtar cewa wai Alkur'ani ma mun karanta shi ma tukuna? Don ai dole kafin ka zamanto daga cikin tafiyar wa'ancan ɗin sai ka karanta addinin Allah, sa'an nan kuma ka yi aiki. To amma a yau menene alaƙar da ke tsakaninmu da Alƙur'ani? Alƙur'ani ya zamanto bai da ƙima da za mu ɗau wato lokutanmu da dukiyoyinmu da muhimman al'amuranmu ba Alƙur'ani. Ya zamanto bai da wannan ƙimar. Ba ma karanta Alƙur'ani mu fahimci Alƙur'ani, bare ma mu yi aiki da wannan Alƙur'ani. Wa'anda kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ikon suka karanta Alƙur'anin ma gaba ɗaya, idan ka kasa wa'anda suke aiki da Alƙur'anin, watakila ba su kai kashi 1 cikin 10 ba. A yawanci za ka zama na Allah Maɗaukakin Sarki ya baka Alƙur'ani, amma kuma rayuwar Bayahude shi yake baka sha'awa, rayuwar Banasare shi yake baka sha'awa. Sabon Allahn da Bayahude Banasare suke yi shi kake sha'awar kai ma ka aikata. Idan ka ga baka aikata hakan ba, wai baka samu damar yin hakan ba ne kawai. Wannan ma wai wa'anda suka karanta addini kenan. To min babi aula wa'anda suka juya wa karatun Alkur'ani baya, su kan ba a maganar su.
An kai ga zamanin da idan kana karatun Alkur'ani, kallon da ake maka kallon wanda yake mara aikin yi. Ka rasa aikin da za ka yi ka samu abin duniya, shine kawai wai ya kallafa maka za ka karanta Alkur'ani a yanzu. Idan kana karanta Alkur'ani, ƙyamatar ka ake yi. Sa'an nan kuma ba a tsaya ga nan ba, mutane sun duƙufa ƙoƙari yadda za su yi su kashe hasken karatun Alkur'ani. Duk inda ake karatun Alkur'ani a duniya a yau, da munafukai da fasikai da kafurai sun zo sun yi haɗin kai. Menene suke buƙata? Su hana wa'annan karatuttuka na Alkur'ani. Duk wa'ansu abubuwan da ake zagayawa da su a duniya a yau, idan ka bi diddigin abun, kada ka rage kada ka ƙare, gaba ake da Alkur'ani, zallar gaba, babu ragi babu ƙari. Duk wani bayanin da za a yi, duk wani hanyar da za a biyo, idan ka biyo daga ƙarshen za ka tara Alkur'ani kawai aka sawa kawon zuƙa. Don haka ‘yan uwa, wajibi ne idan muna son mu zamanto mutanen Allah, muna son mu rayu kyakkyawar rayuwa a duniya, muna son mu samu lahira mu ta yi kyawu, muna son mu bi tafarkin annabawan Allah, to wajibi ne mu zo mu rungumi wannan Alkur'ani hannu bibbiyu. Ya zamana dukiyarmu, mafi yawan dukiyarmu za mu ɓatar da shi ne ta hanyar Alkur'ani. Mu ɗin mu karanta, mu karantar, mu taimaka masu karatu. Sayan littattafai, a buga littattafan waɗanda suke fassara Alkur'ani da makamantansu, a taimakawa al'umma su yi karatu. Mu ba da lokutanmu kuma, mafi yawan lokutanmu kuma shine na karatun Alkur'ani da bahasi a cikin Alkur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka. Za mu dasa aya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ladarsa. Abinda muka yi kuskure, na roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.